Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar wannan channel TV mai albarka na Ansarul Mahdi Channel TV. A cikin shirinmu na labaran duniya wanda yake yau 18 ga watan Jun shekara ta 2025,
wanda muke ɗauke da labarai ga su kamar haka. Wanda a yanzu yanzu ƙasar Iran ta yi nasarar cafke jiragen ruwa wanda aƙalla sun kai kusan guda 200, wanda suka haɗa da na ƙasar Amerika, Faransa da Isra'ila, wanda suke shirin su kai mata hari a ƙasan da aka shigo da su ta jirgin ruwa, wanda cikin yin nufin Allah da yardar Ubangiji ƙasar Iran ta yi nasarar cafke su. Labari na gaba shi ne sabon shafi, an shiga sabon shafi yadda Iran ta harba makamin hypersonic. Yadda Iran ta harba makamin hypersonic a karon farko akan ƙasar Isra'ila, wanda wannan da yiwuwar zai zama yana ɗaya daga cikin turare mafi muni a cikin hare-haren da ake yi tsakanin Iran da Isra'ila, wanda wannan makamin na hypersonic ƙasa uku ne suke da shi a duniya aƙalla, wanda insha Allahu nan gaba za mu kawo muku cikakken bayani akan shi wannan makamin na hypersonic. Labari na gaba shi ne wani makami ne Iran ta harba sararin samaniyar ƙasar Isra'ila? To ku zo ku ji shi. Cikakken sunan makamin shi ne anti-satellite Asad Strategy Weapon. Shi wannan makamin na Asad wani irin makami ne? Shi wannan makamin makami ne wanda ƙasashe masu ƙarfin soja suke amfani da shi domin nuna iyakar. Makami ne wanda ƙasashe masu ƙarfin soja suke yin amfani da shi domin kare kansu ko kuma nuna ƙarfinsu a sararin samaniya, wato space. Ga kaɗan daga cikin bayanin wannan makami na anti-satellite. Shi wannan makamin na Asad wani makami ne da ake ƙera shi. Wani makami ne da ake ƙera shi don ƙona ko lalata tauraron ɗan adam, wanda ana iya harba shi daga ƙasa ko daga jirgin sama ko daga shi kansa cikin tauraron ɗan adam ɗin. Yanda ake sarrafa shi, ana harba shi daga doron ƙasa zuwa shi kanshi zuwa tauraron ɗan adam don ya tarwatsa shi. Misali, Indiya ta gwada wannan makamin a 2019 a Mission Shakti. Sannan wannan nau'in makamin yana hawa saman sararin samaniya ne wanda yake tarban shi tauraron ɗan adam ko kuma ya harbe shi daga ƙasa. Menene manufar Iran akan wannan harin? Manufar ita ce shine ta ƙwace ikon Isra'ila akan sararin samaniya ta, sannan ta sarrafa makamanta yadda take so, ta kai su inda take so a lokacin da take so. Labarin mu na gaba shine shugaban ƙasar Rasha wato Putin ya ce yaƙi zai dawo hannuna idan Amerika ta yi kuskuren kai wa Iran hari. Lokaci ne da ya kamata Amerika ta ƙyale Isra'ila ta ɗanɗana kuɗarta akan abin da take aikatawa. A nan ƙarshen labarin ya zo, ku tara da mu a shiri na gaba. Muhammad Kazaure.